Shine Usman ya leko da suka zo kashe shi, ya ce, "Kun san a garin nan an taɓa samun lokacin da ba ruwa, ni na sai rijiyar Ruma, kowa ya sha rijiya kyauta?" Suka ce, "Allahumma na'am." Ya ce, "Amma yau kwana 3 ina azumi, kun hana ni in sha ruwa makwarwa ɗaya?" Suka ce, "Allahumma na'am, ƙwarai da gaske." Khawarij ne, Boko Haram. Boko Haram na farko kenan. Yes, that was the first historical background of the Boko Haram. Ka saurari wani write-up nawa in Allah ya so, wajen shafi 100 ne da Turanci. Za mu zo, kowa zai same shi. Ka kwantar da hankalinka, za mu yi shooting nashi on the site. Na riga na gama rubutun gaba ɗaya, kawai za mu yi editing ne insha Allah. The historical background of Boko Haram in Islam, za ka ji wannan kisar a ciki. Farko-farkon su kenan. Musulmi ne amma suka zo da makami za su kashe sahabi. Yana gaya musu ayyukan alheri, suna cewa gaskiya ne, amma sai mun kashe ka saboda mu mun hukunta kayan ridda. Ya sake cewa, "Ina gama ku da Allah, kun san sanda za a je yaƙin Tabuka musulmi ba su da abin hawa, ba su da abinci? Na yo odar kaya a garin nan sun shigo, abinci da man gyada da man shanu, duk garin nan aka taya, amma na ce an bani ribar da tafi wannan." Na'am, yaya tarihin yake? Za a je yaƙin Tabuka, musulmi suna cikin yunwa da talauci da rashin abin hawa, lokacin zafin rana ne. Sai ga kayan Usman sun shigo, yayo oda daga ƙasar waje, trailer trailer. Ka kalli abin a zamanin nan, jiragen ruwa. To a wancan zamani laftu ne na raƙuma, shinkafa, hatsi, manja, man gyaɗa, man shafa, komai akwai. 'Yan kasuwar Madina suka zo suka yi ta tayawa. Usman yana cewa an bani riba fiye da wadda ka bani. Sai aka je aka nemo kundilar Madina, wanda daga kanshi to sai dai Usman din. Aka kira shi ya zo, ya ninka abin da waɗancan mutane suka siya don Usman ya siyar mai. Sai Usman ya ce an bani riba fiye da wannan. Sai shi kundilan ya tambayi Usman, don Allah mai gida, ka san wannan kalmar ma a kasuwanci mukami ce? Eh, mai gida, je ka yan goro ka tambaya. Mai gida, mai gida a kasuwanci ita ma mukami ce. Ya ce mishi, mai gida, waye baka riba? Sai ya ce Allah. Dama Alaramma ne, sai ja aya, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, bi anna lahumul janna. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi cinikin rayuka da dukiyar muminai akan zai ba su aljanna. Sai ya ce kajin da Allah ya siya biya, na haka ba za ka iya bani abin da ya fi aljanna ba. Ya ce ya ƙwarai da gaske mai gida. Ya ce tashi ka tafi. Waccan kalmar da na faɗi, ka karanta wani littafi, The Caravan of Kola. The Caravan of Kola. Jikan kana da wani kaka wanda ya sana a goro, ka je zai fassara maka me ake nufi da mai gida. Haka suke cewa Sayyidina Uthman master. Ina fata an gane. To mu dawo kan hadisin Usman. Sai Usman ya ce waɗannan khawarij, ina gama ku da Allah, kuna da wannan tarihin? Suka ce muna da shi. Kun san me Usman yayi? Sai ce wannan dukiya da abinci gaba ɗaya da raƙuma duka, ya ce a ba sojojin musulmi su ci su sha, su bar wa iyalansu guzuri, su hau dawakan da raƙuman su je su jihadi. Manzon Allah na gida, rana tsaka aka zo aka ce ga abin da Usman yayi. Manzon Allah ya jawo mayafin shi a guje taho masallaci, aka kira sallah, aka tara musulmi. Manzon Allah ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau. Manzo Allah ya ce musulmi daga yau duk abin da Usman ya wa Allah, Allah ya yafe mishi. Usman ba zai sake laifi a wurin Allah, Allah ya kama shi ba.
Usman ya ce musu, "Dan Allah, kun san an yi haka?" Suka ce, "Allahumma na'am, mun sani." Ya ce, "Amma ba za ku banni in sa ƙwallon dabino ƙwaya ɗaya a bakina ba yau kwana 3?" Suka ce, "Ba za mu bari." Me yasa? Suka ce, "Kayi ridda, sai mun kashe ka." Sai ya ce, "Wallahul musta'an." Ana cikin haka sai su Sayyidina Ali suka ci ƙarfinsu, sai suka buɗa, sai suka shigo cikin gidan Uthman. Suka ce, "Uthman, yaushe kana khalifan musulmi za mu bari a danne ka a yanka kamar rago?" Sai Uthman ya ce, "Ku bar su su kashe ni, don ni kaɗai za su kashe. Idan yanzu kuka taya su, mutanen da za a kashe tare da ni suna da yawa." Don haka haka ya wartaki su Aliyu suka fita. Ya ce, "Ku banni." Ya zaman shi shi kaɗai akan buzu. Suka yi kururuwa, suka ce, "Me ake jira ne?" Suka je suka danne shi, suka yanka shi yankan rago. Sayyidina Uthman kenan, Allah ya kara mishi yarda. A lokacin shekarun shi 84 a duniya. Na haka idan 'yan Boko Haram sun kashe General Shuwa, mu ba za mu yi mamaki ba, because we have history in our hands. Muna da tarihi. General Shuwa bai kai shekara 84 ba. Khawarij sun kashe Sayyidina Uthman shekarar shi 84. General Shuwa general ne a Nigerian Army. Sayyidina Uthman fa field marshal ne a cikin sahabban manzan Allah. The difference is clear. So kar ku damu jama'a, tarihi ne. Mu musulmi duk muna da tarihin a hannu. Yan boko ne masu karatun tarihi da waɗanda ba su yi karatun addini ba, su ne wannan hayaniyar ta zama musu baƙuwa. Amma duk wanda ya karatun musulunci, ga ta nan birjik. Canza suna da za ta yi ba zai sanya ta canza siffofinta ba. Shi yasa a cikin wannan makala tawa da zaka ji ta, zaka ga zan kawo maka characteristics of the Kharijites, sai in sa in bracket Boko Haram. Menene siffofin 'yan Boko Haram tun wancan zamanin? Zaka ga gasu nan, gasu nan, gasu nan. Kuma mune muna kawo dalilai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kullun dai. Allah ya taimaka. Jama'a, kun ji. Qala qulna fa'alima Umar man ta'ani. Almajirai suka tambayi Huzaifa, na da hadisin nan ne yanzu nan, Umar ya san wanda kake nufi da ƙofar? Qala na'am. Huzaifa ya ce ƙwarai ya sani. Kama anna duna gadin laila, kamar yadda ya san cewa bayan yau sai gobe, daga yanzu sai mai sai dare, daga dare sai wayewar gari. Ai ka san duk sanda gari ya waye, me ake jira? Dare, ya kinan ko? Duk sanda rana ta yi dare, me ake jira? Wayewar gari. To kamar yadda Umar ya san haka, ya san shine ƙofar, ya san ran da duk aka rasa shi, kuma ya san za a rasa shi ne ta hanyar me? Ta hanyar kisa. To bari in karasa mana wani hadisin, dan hadisan suna shiga juna, amma kowanne ina sane da yadda nake kawo shi. Annabi yana zaune akan